Musabaƙar karatun Alƙur'ani mai girma gasa ce da Cibiyar Bunƙasa Ilimin Addinin Musulunci ta Jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo da ke Sokoto ke shiryawa duk shekara. Ɗaiɗaikun gwamnatocin jihohi 36 na ƙasar nan da babban birnin tarayyar Abuja suke ɗaukar baƙuncinta loto-loto. A bana dai an shata musabaƙar karo na 37 za ta gudana a jihar Zamfara daga ranar 16 zuwa 24 ga watan Disambar wannan shekara. Mai ba da shawara ta musamman a hukumar wayar da kan jama'a, hulɗa da kafafen yaɗa labarai da sadarwa, Zailani Baffa, wanda ya kira taron manema labarai kan musabaƙar ta bana, ya ce an kammala dukkanin shirye-shiryen da suka kamata don bikin buɗe gasar da za a gudanar ranar Juma'an nan 16 ga watan Disambar wannan shekara a dandalin baje koli da ke titin Bypass a nan Gusau da misalin ƙarfe 10 na safe.
A haka dai muka ga ya kamata a nemi haɗin kai na 'yan jaridu baki ɗaya saboda a taimaka wajen wannan ƙoƙari da za a yi wa addinin Musulunci, kuma a taimaka a jihar Zamfara matsayinta ta kusan shugaba a cikin jihohi akan harkokin da suka shafi addinin Musulunci.
Baffa, wanda ya wakilci kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara kuma shugaban kwamitin yaɗa labarai na musabaƙar ta bana, Ibrahim Dosara, ya ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da takwaransa na ƙasar Nijar Muhammad Bazoum su ne ake sa ran su kasance baƙi na musamman a wajen bikin, yayin da gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum zai kasance shugaban taro, shi kuwa Shehun Borno Muhammad Garba El Kanemi ya kasance babban uban taro.
Sai a sake ginawa akan wancan ƙoƙari da aka yi, ganin cewa Zamfara ta sauƙi dukkan faɗin Najeriya gabaki ɗaya, an yi wannan taro an gama lafiya.
'Yan takara maza da mata daga jihohi 36 na ƙasar nan da babban birnin tarayya Abuja su ne za su fafata a matakai shida na gasar, inda gwarazan shekara daga cikinsu za su wakilci Najeriya a matakin duniya na gasar ta Sarki Abdulaziz da ake gudanarwa duk shekara a ƙasar Saudiyya. Jamilu Ibrahim Gusau,